Kai, jakar uba. Barin gari kika je kika yi mun?
Wallahi Umma, mai rage tare ta da kiledan garin ya zube.
Da yadda kike sharri akan da kike hucewa don jakar uban nan. Sai ka ce kika noma mu. Wallahi ga zaman ki ya kara gidan nan yau sai na kore ki gidan, na rantse da Allah.
Umma, da Allah ki haƙuri, ni ban san ina zan
Ki da ta gidan karo yan iska yan uwan gidan makalla ku ɗaya da su je ki karata da su. Sai ki bar gidan nan yanzu. Sai ki bar gidan nan.
Wallahi mai raba ki da mutunci. Kina can kin jefa 'yar mutane a wani hali.
Wani Mero, ai zuwa yanzu tana can ina faɗa miki ta kasa tunkara gida saboda bala'i da masifan da za ta je ta tunkara a cikin gidan nan. Ke kin san ni kuwa, kai ki bari ki haɗu da kaidi na.
Amma ba kya tsoro? Ta je gida ta ce ke kika zubar mata da garin?
Ta je gida ta faɗa ma umma na cewa ni na zubar mata da gari, kuma ke a tunaninki umma na sai ta yadda cewa ni na zubar mata da garin? Ai ina mai tabbatar maki da cewa a lokacin da za ta faɗi cewa ni na zubar mata da wannan garin, a lokacin kamar ta ƙara yayyafa ma gobara fetur ne, saboda bala'i da masifan da za ta jefa kanta a ciki. Umma na sai ta mata dukan tsiya, balantana kuma ni. Saboda ke taya ma za a yi uwata ta yadda cewa ni na zuba? Ke kin san yadda uwata take so na kuwa? Ta kuskura ma ta faɗa, wallahi sunanta sorry. Ta 'yan birni suka ce sorry.
Ni kwa kin ga wallahi har ta fara bani tausayi.
Tausayi? Lalle zuciyarki da sauran imani, Lantana. Ni wannan zuciyar tawa tausayi? Ai wallahi yadda zuciyata ta kashe wannan yarinyan bata isa ta bani tausayi ba. Ke ni fa ji nake kamar in makara wuyarta ta mutu. Dan dai aikatau din gidan nan ne ba zan iya shi ba. Shi yasa kawai kin san ta zama mana yar aiki, duk abin da nake so ke inda da hali har wanka ma cewa zan yi ta, kuma dolan ta ta yi.
Ai na ga alama.
Oh, yanzu duk ba wannan ba, dan Allah ina ragwababbe wannan taki, ki fito da shi ki kira mana shi, dan ni wallahi kwaɗayin tsire nake ji. Ki fito da shi yanzu ki kira shi.
Samun iyawa wanda za a bawa ma har wani zaɓi yake da shi, kuma ruɓaɓɓiyar wayar ma ai ba kowa yake da ita ba.
Au, haka ne? To ai idan har wai maganan gorin waya ne, ke kin san cewa da na yi niyyar riƙe waya, wallahi da na riƙe wayar da ta taka naki so 10. Ke da har yanzu wayar gwagurarriyar wayan taki ma har yanzu baki yi amfani da ita ba? Malama, da Allah yanzu ki kira shi ka mana tsire, ki kira shi. Kana wani aiki ma kamar macijiya, kamar wata salbabbiyar maciji. Ni I don't ni ba
Na ma fasa.
Ni ne mana.
Ya na ga kamar ranka ɓaci.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Wannan sususan mijin naki. Na je na same shi, na karanta mai, na karanta mai, na mai gadar zaren. Ya ƙi hawa, duk abin da na gaya mai, har wani gaya min yake, wai aure ai rai ne da shi, ba wai kamata yi ya saki ba, waye waye. Mutum ba zuciya, kare ya ɗauke, na ina ya ƙi yadda.
Yanzu me ya faru, me ya maka?
Magana na mai mana akan kawai ka hakura ka saki wannan matar taka tana jan wa irin da yadda dai zai faɗa, ya ƙi ya faɗa, na yi na ya ƙi yadda.
Me nake gaya maka? Ba yanzu ka gani da idonka ba, ba irin azabar da bana gallaza bawan Allah nan. Haƙuri ne da shi yanda ka san da mu sarkin haƙuri. Ai ta masa, ai ta masa, bayi da zuciya.
Na gani, to yanzu me kike gani mafita? Dan ni gaskiyar magana na fi so kawai in ga ya baki takarda. Na hau kan karaga shine burina. Me kike ganin za mu mai?
Abin yi ba tun da na gaya maka ba, mu kai shi wurin wannan malamin nan kaki.
To ai yanzu an zo gabar da gaskiyar magana ba ma malami ba. Akwai wani shahararren boka ya yi suna, aikin shi kamar yankan wuka. Da an je duka ɗauka, don haka gobe ki shirya da wurwuri zan zagayo da na ga ya fita, idan na zo na buga miki sai mu ce a Je a buga mai aiki.
Shikenan ma.
Yawwa, haka za a mai.
Kaga mun huta.
Shikenan.
To ya za mu shiga daga ciki?
A'a, yanzu akwai abokaina da suke jira na, za mu ɗan je, amma da wuri zan dawo. Ina dawowa sai in shigo, dan zan to miki da mutumin ma.
Balangu?
Kamar kin sani kuwa.
To shikenan.
Eh, idan na matsin ga iya ne bara dai in leka.
To ba dama, sai ka dawo.
Sai na dawo.
Yau za maka soyayya da baka taɓa ganin irinsa ba.
Kai,
Yi mana.
Inna, bayan tafiyar Musa, Alhaji ya yi matuƙar nadama sosai akan abin da ya yi. Jin kunya ne ma ya hana shi zuwa ba da haƙuri da kansa. Dalilin kenan da ya turo ni tare da umartata da na nema masa gafarar ku. Ga wannan ya bayar, ya ce a baku don kai Baffa asibiti. Idan da ƙarin wasu kuɗin ma zai bayar har zuwa samun lafiyarsa.
Ba zan karɓa ba, ki mayar masa abinsa, da kuɗinsa da ba kuɗinsa, ƙaddarar malam dai ba za ta canza ba. Gwara ni miji zan rasa, shi kuma mahaifi zai rasa.
Inna, Ubangiji yana fushi da bayinsa marasa gafarta laifukan da suka yi wa junansu. Domin shi ne mafi cancantar ƙin gafarar laifin da ake masa, kasancewar shi ne ya halicci kowa. Amma saboda cewa shi Asaburu ne kuma Algafuru, yakan yafe laifukan da bayansa suka yi masa, tare da jin haushin bawan nasa da ya gaza gafarta wa ɗan uwansa. Shin kina so ki zamanto ɗaya daga cikin mutanen da Allah yake jin haushinsu? Ko tantama babu, Alhaji lalacewa zai yi idan har ba ku gafarta masa ba a matsayinku na mahaifansa. Ni mijina kawai zan rasa, amma ku kuma ɗanku ne za ku rasa.
Allah ya miki albarka tare da tausasa zuciyata da kika yi. Unguwan Musa, karɓi kuɗin nan, hanzarta maza maza ka je ka nemo abun hawa a zo a kai malam asibiti.
Yauwa, ni ma yanzu komawa zan yi gida domin in shirya abincin da za a kawo muku a asibiti.
To ba damuwa, mun gode.
To tashi mu je mana raka ki kafin nemi abin hawa.
Kya gaishe su.
Aha, to inna, na gode.
Allah ya miki albarka. Mun ci kuɗi muka wannan malam. Zafi. Allah ya baka lafiya. Sannu.
Dangina, wayo dangina. Wannan ƙangin da nake cikinsa ilahu ka yi mini agajinka. Wanda ya bani gurin zama shine sanadin da ya sani kuka.
Wa kike da suna? Yar baba ne ko wace ce? Ko babu tambaya na san cewa kora kika sha, korar kare? Kai! Alhamdulillah, saboda na ji daɗin wannan korar da naki da aka yi. Na tsani in buɗe ido na in wayi gari in ganki a cikin gidan nan kina yin motsi. Ke na tsane ki, yar baba kike ko yar kaka ne ko menene? Kai. Alhamdulillah. Sorry, kin ji? Sai a ƙara gaba. Amma fa kin ci mugun sa'a da ya kasance baki tafi a jina-jinan ki ba wallahi. Dan da ina gidan nan jina-jina zaki bar gidan. Jina-jina. Sorry, sai a je a nemi hanya a tafi a je duk gantalin da za a yi a je a yi. Mu dai mun rabu da alaƙaƙai.
Yau sanadi na rashin uwa da uba ya saka ni a wanga hali. Dangina, wayo dangina. Allah ka cire ni a damuwar da nake ciki don ka san dalili.
Umma! Umma!
Kai! Mai hankali an dawo ne. Irin wannan kiran suna haka, ai sai suna na ya kare. Da kiran sunan jama'a yana kare, yanzu ni ma tuni na ya gama karewa.
Umma, duk ba yanzu ba, ki ije wannan surutun naki a gefe. Ina abinci naki? Ɗauko min in ci, wallahi yunwa nake ji. Yau muraja'a muka wuni muna yi, duk abincin da ke ciki na ya ƙare, babu komai a ciki.
Yau na abinci sai da ki siyo kwaki ki jika ki sha ko ki ci da kulli da gyaɗa.
Umma, kamar ya? Ban gane ba, kamar ya kwaki? Ina garin da kika aiki wannan yarinyar ta siyo maki?
Wani gari? Wanda matsiya ce ta zubar da shi a hanya fa. Tun ya lalace ta zubar da shi ai. Wai kin san ma me? Ta dinga ce, wai ke kika sa ta zubar da garin?
Ni?
Eh, ta ce shegiya matsaya ce ta zaki wa sharri. Tuni na kore ta, ai ba ta gidan yanzu ne mata fata. Ai tsiya ne zama da yarinyar asara ga yau daban ta ta jibi da ina dalili.
Umma, me yasa zaki kore ta? Ai ku ya zama tilas ta dawo cikin gidan nan. Umma, ayyukan da take a cikin gidan nan, wanke-wanke, shara, goge-goge, kayana idan suka yi datti da kayanki duk ita take wankewa. Abu mai mahimmanci ma, wannan tallan da take ɗauka tana yi mana da shi fa muke samu fa muna ci abinci. Umma, ni kuma kin san lagwani ce, babu abin da zan iya, ya zama tilas yarinyar nan ta dawo cikin gidan nan.
Wannan kuma fa haka ne, kin yi tunani mai kyau, kin san me zaki? Je ki lallaba shegiya ki dawo da ita, ba don Allah ba don amore ta. Ki lallaba ta ba.
A to ai ya zama dole, ai aikin dama an ce aiki sai jaki, dole ita za ta dawo ta yi, ba abin da zan iya, wallahi shegiya matsiya ce.
Oh oh oh.
Umma! Umma, kin san na je na duba yarinyar nan ko ina ban ganta ba?
Ban gane biki ganta ba.
Ko ina wallahi duk na duba, ko to ina tunanin ko dai gidan makwabta ta shiga.
Ban gane kin dudduba biki ganta ba. Kin dudduba kuma duk loko loko, lungu lungu, layin garin nan da biki ganta ba.
Umma, babu inda ban duba ba ban ganta ba, sai dai ina tunanin ko ta shiga cikin gidan makwabta.
Kai, ba za ta shiga gidan makwabta ba, domin ta san ko ta shiga ba za a batta ma ta zauna a cikin gidan ba.
To Umma, ina ke tunanin za ta je?
Kin san me? Bari in ɗauko mayafi na mu je mu ƙara dubo ta. Dole sai mun nemo ta a garin nan. Ina za ta je? Fitanta ina za ta je? Ba da sai ta je ko ina ba.
To shikenan, ni ma bari in je in cire wannan.
Mu je, mu je, mu je.
Wannan yarinya tana ba mu wahala.
Dangina, wayo dangina. Dangina, wayo dangina. Dan Allah mai nai wa dangi tunda na zama marainiya na ga duk kowa ya kyamace ni. Ni nai, dan Allah me nai wa dangi. Ya ahadin sarki, kai na saka farko gatan maraya. Dan kai ne sarkin da baka barin wani dan wani, na ga aya. Cikin ikonka ka karɓi Umma da Abba kasa na zamo marainiya. Zaton da nake na rashin su ne ya saka dangi suka kyamace ni.
Ya zamo misali. Tun sanda na zama marainiya, ci sha sutura suka gagare ni. Dangina, wayo dangina.
Shahararren kamfanin nan naku, wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba.
Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya, ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku. Kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake caskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa, za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanki.
Sabuwar fasahar noma domin kuma noma.
Daga kamfanin UIG Group of Companies.
Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
Ina manoma, ina kuma masu buƙatar injinan samar da wutar lantarki wato janareta, manya da matsakaita da kuma ƙanana. Tunda dai tabbas a wurin gudanar da ayyukanku na yau da kullum, musamman harkokin noma da kuma sauran mu'amala ta inji ko samar da wutar lantarki, kuna buƙatar aminci, ƙarko, juriya da nagarta, uwa uba kuna buƙatar sauƙi. Shahararren kamfanin nan da ya ƙware wajen kawo muku nau'i-nau'i kuma kala-kalan injina na zamani masu sauƙi wanda kuka daɗe kuna alfahari da su, wanda a wurinsa ne kuka ƙara tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna ƙara gabatar muku da ADY Multi-Trade Enterprises, mallakin Alhaji Adamu Dauda Yahya. Tabbas ADY Multi-Trade Enterprises ya shahara ya tumbatsa wajen kawo muku injinan wuta, injinan ruwa da kuma injinan sauƙaƙa ayyukan gona. Muna da Max Machine samfura daban-daban, manya da ƙanana. Muna da PowerPoint, Saga Power nau'ika iri-iri, Annuda Half Engine da Annuda GS, Power Tiller nau'i daban-daban, Water Pump 2 inches, 3 inches, Robin Water Pump 2 inches, 3 inches, Yamaha Water Pump, Knapsack Sprayer da planta iri daban-daban. Muna da injinan Eleva da dangoginsu, akwai Titex, Energy, Corolla, Sumek da dai sauransu. ADY Multi-Trade Enterprises muna da sauƙin mu'amala kuma kwastomomi ba su yi mana nisa. Za mu yi mu'amala da ku a duk inda kuke a faɗin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. ADY Multi-Trade Enterprises yana nan a namba A4 Abdullahi Memorial House da ke Court Road, kasuwar 'yan kura a sabon garin jihar Kano, tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka: 07046174420 ko kuma 07041199949. ADY Multitrade Enterprises muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko supply. Sai kun zo. You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki, wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu Farko, juriya, aminci, wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sufuraya da planter iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen, wato Yunusa Gaya Investment, da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170, ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.